Barkanmu da warhaka, sunana Maryam, sannan sannunmu da sake saduwa a cikin sabon wata bidiyo. Barkanku da zuwa Matapop. Yau insha Allahu za mu duba yadda za ka yi publishing application a Farm Store. Farm Store shi ma dai wani store ne wanda Android applications suke da yawa a ciki, su ma suna da yawa, millions of applications, yadda kuka san Play Store haka yake. So last time dai mun yi bidiyo ne kan yadda za ka yi publishing application a Play Store. So yau kuma insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi publishing a Farm Store. So da farko dai shi Farm Store baya buƙatan kuɗi wurin registration. Kawai dai idan ka tashi za ka yi zo browser ɗinka, sai ka yi searching, gashi nan zan sanya Farm Store Developer Console, kun gan shi, gashi nan wurin ya fito. So saboda haka zan rubuta shi. So idan na rubuta shi, duk zan wuce wannan ads ɗin, gashi nan inda aka bada waye wace ce, inda ake kaza da kaza da sauransu. So idan na tashi zan zo, sai mun bi a hankali mu gano shi. Farm Store. So bari in cire wannan space ɗin na wurin wanda ya raba Farm Store ɗin da wannan ɗin. Saboda haka zan ƙara searching. Yauwa, to kun gan shi, gashi nan shine sama. So to in ka tashi, ku lura Farm Store ɗin ka ku ba da space between farm ɗin da store ɗin. So zan latsa wannan na farko, transition developer ɗin nan. Shine wannan ɗinsu, developer store ɗinsu. So daga nan idan na zo zan yi login. Idan tashi login zan sa publish app in gani. Saboda haka in na sa publish app, saboda ban riga na yi login ba, kun ga za su kai ni wurin page ɗin login kamar yadda kuke gani, gashi nan. Saboda ni ba da phone number na yi registration ba, da email na yi, saboda haka zan latsa email sai in ɗauka in sanya, sai in yi login. So sun ce man password ɗita ta samu wannan, so bari in duba ta. Zan yi pausing bidiyon sai. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na duba ta, na yi editing, yanzu zan yi login. Gashi nan an ce man login successful. Saboda haka tunda an ce man zan koma again in ƙara latsa publish app ɗin nan da na latsa na yi login. So saboda haka gashi ya kawo dashboard ɗina, shi haka yake. Kun gan shi sun yi mutsi-mutsi, dole sai an ɗan wannan ɗinsu, an ɗan yi zooming kaɗan. Za ku ga wasu an sa man failed saboda sun yi man rejecting application, wasu kuma ga su nan na yi submitting, ga su nan waɗanda aka sa pass da sauransu. Ina da applications da yawa a ciki. In za ku lura nan ga pages na har guda uku. So applications ɗina suna da yawa gaskiya a ciki. Da farko suna ansa application sosai, so yanzu kuma sukan ɗan yi rejecting, amma kuma suna ansa gaskiya. So daga nan tunda na yi login zan sa create new app. Tunda na yi creating zan sa sunan application ɗina kamar dai yadda muka sanya shi a Play Store, nan ma zan sa Matapop VPN, gashi a English. Zan latsa in ɗauko application ɗina daga cikin waya. Zan je files. So daga nan yawwa ina downloads, ko bari in koma dai, yawwa ina downloads ɗin nan ɗin nake. So daga nan zan je sai in shi wannan ba AAB zaka sa ba, APK zaka latsa. Gashi nan na sa APK. So yanzu za mu yi haƙuri, kun ga ya fara hawa har ya kai ƙarshe. So kafin ya kai ƙarshe nan za mu yi selecting wannan application type ɗin, za mu duba. Kun gan su nan wurin shin application, ai mu namu application ne ba game ba. Saboda haka za mu jira wannan ya ida, idan ya ida sai mu ci gaba, mu je next page. Kamar dai yadda kuke gani, gashi nan yana ta loading, bai ida ba. Za mu ta haƙuri har sai ya ida insha Allah. Kun ga dai har yanzu yana tafiya a hankali a hankali. Yanzu don kar in ja bidiyon ta tsawo, bari in yi pausing bidiyon, in ya so idan ya ida sai mu ci gaba insha Allah.
So alhamdulillah, kamar dai yadda kuke gani, gashi nan ya gama uploading. Kun ga an sa upload completed, gashi nan ya koma green. Saboda haka zan sa create. So kuma again sai na so kun ga ya ɗauko mu ya kawo mu nan wurin. So a nan wurin abin da za ka yi, wannan page ɗin ya hana ni in, yawwa, to kun ga na rage shi.
Na yi zooming ɗin shi out. So abin da za mu yi a wannan page ɗin nan, kun ga ga sunan app ɗinmu da muka sanya, ga shi wannan application type, sai nan kai selecting category da sauransu. Ka duba wane kalar category ne za ka yi publishing shi, shipping ne, finance ne, business ne da sauransu, ko social ne. Nan kuma za ka zo ka yi adding country of release. Nan za ka rubuta update note, kana iya rubuta sunan application ɗin ka ce wannan sabon application ne, ka ɗan ba da ɗan dai short abu haka. Nan ga description, short description kenan. Nan kai ka sa keywords ɗin da kake tunanin in aka yi searching za a samu wannan keywords ɗin da suke related to application ɗinka. Nan za ka sa full description kamar dai yadda muka sa a Play Store. Nan za ka sa icon, icon ɗin ya zama shi 180 by 180 pixels. Saɓanin na Play Store shi 512 by 512. Sai nan za ka sa shi ma featured graphic, kamar shi na Play Store yana 1024 ne, shi kuma wannan yana 1080 by 594. Sai nan za ka zo ka sa screenshot da sauransu. Idan kuma ka riga ka sa application ɗinka a Play Store kamar yadda na yi, kun gani ban rubuta komai ba ko? So gashi nan an ce package name da kaza da kaza da sauransu, an ce ma upload is completed. Shine aka ce you can click on the icon to replace the icon, the wannan ɗin, ya sunan shi. So nan in kana so ka canza application ɗin ko kuma in za ka yi update, in ka shigo wannan page ɗin shine za ka latsa ka canza. Amma nan gashi nan an ce you can get information if app has been released on Play Store. So kun ga application ɗina yana Play Store, an yi releasing ɗin shi, kawai zan sa get it. So idan na sa get it, duk waɗannan hotunan ba ruwana da zuwa in je in yi resizing ɗin su, in yi me, in yi wacece, za su kawo man shi nan wurin. Kun gani gashi nan an ce ko access to menene wacece GP information, please comply da kaza da kaza, gashi nan na ce okay. So kun gani har wannan ɗina gashi nan logo na ga nan, kawai abubuwan da zan yi da sa ga sunan short description da sauransu. Kun ga logo ɗina nan, ga wannan ɗina ya suke da suna, ku tuna mani, yawwa, sorry, screenshot. So saboda haka nan wurin zan zo in sanya, zan daga nan wurin zan ɗauki app category, tunda VPN ne zan duba in gani wane category zan sa mashi. Za a sa tools. Saboda haka daga nan zan zo country of release, ƙasar da ƙasar da nake so a yi man releasing, su yi amfani da application ɗina. Kamar yadda na sa Play Store select all, nan ma zan sa select all, sai in yi haka a gefe don kar in hidda wani, sai in wuce, sai in sa OK. So kun ga duk sun shiga, duk gasu nan ƙasashen sun shiga. So daga nan tunda na sanya, sai yanzu nan shi ma update note, gashi nan an sanya mana update information. So ina ga shi kenan na okay. Sai short description, zan sa this is Smart Top Up VPN. Keywords zan sanya VPN saboda na yi searching VPN a gani. Sannan zan sanya server, sannan kuma zan ƙara sa VPN server, sannan zan sa VPN application ko connection misali. Sai kuma ina guda biyar ne ake sa, sai in sa VPN application. So ina ga za mu gani. Oh, kun gani 56 ba wani abu ne, ina iya in ƙara in sa application. To bari a bar shi haka nan. So daga nan zan tafi ga wannan feature graphic ɗin, bari in gani in bai zama dole ba, tunda na ga bai da star, sai in sa submit. So kun gani ina sa submit, gashi nan an yi submitting ɗin shi. Kun gan shi nan Matopop VPN, gashi nan ga isa da na creating ɗin shi nan, ga date ɗin da time ɗin. Sai nan wannan launch time ɗin ba za a yi ba sai sun man releasing ɗin shi. Sai update time shi ma ba za a yi ba. Kun ga product status gashi nan ana verifying. Saboda haka zan jira sai sun yi verification, sun gama, sun yi releasing ɗin shi. Zan ga in su za su yi man releasing ɗin shi ya passing ko za yi failing. To shi wannan shine yadda ake uploading application a Palm Store. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, amma idan kai baƙo ne a wannan channel tamu mai albarka, ka yi subscribing. Sannan idan wannan bidiyon ta maku daɗi, ku yi liking, sannan ku yi commenting, ku kuma yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki saboda su ma su amfana. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Sai anjima.